Waɗannan dalilai ne da suka cancanta mu duba, mu goyi bayan Atiku Abubakar. Na ɗaya, Atiku Abubakar ɗan uwanmu ne musulmi kuma ɗan arewa, kuma musulmi ne wanda ya taimaki addinin Allah da dukiyarsa. Sheikh Yusuf Sabo Rigachikun ya ce bai san wani ɗan siyasa a Najeriya da ya gina masallatai masu yawa kamar Atiku Abubakar ba. Na biyu, Atiku Abubakar ya fi dukkanin 'yan takarar shugabancin Najeriya sanin matsalolin Najeriya da ma diflomasiyya, saboda ya yi gwamna sannan ya yi mataimakin shugaban ƙasa na shekaru 8. Na uku, Atiku Abubakar shi kaɗai ne ɗan siyasa daga arewacin Najeriya wanda ya kafa cibiyoyin kasuwanci masu yawa talakawan Najeriya suke amfana da shi kamar haka: Intels Nigeria Limited, Prodico International Limited, Adamawa Beverage Limited, Atiku Farm Yola, 2,500 hectares, Apti American University, American University of Nigeria AUN, Abuja Animal Feed Factory, Gotel Communication Limited. Na huɗu, Atiku Abubakar yana ba da tallafin karatu, ko Kwankwaso bai kai Atiku ɗaukar nauyin karatun yaran talakawa ba a Najeriya. Atiku bai tsaya a nan ba, har gidauniya ya kafa, Atiku Care Foundation, wanda yake taimakon marayu, gajiyayyu da waɗanda suka kasa biyan kuɗin jinyar magani a asibiti. Kuma a cikin lissafinsa akwai batun bayar da ilimi kyauta a makarantun gwamnati idan ya zama shugaban ƙasan Najeriya. Na biyar, yadda Atiku yake da rashin tsoro da ƙarfin zuciya, na fahimci shi kaɗai ne a cikin 'yan takarkarin shugaban ƙasa wanda idan ya kafa gwamnati, cabals, ma'ana tsirarun maciya amana masu juya gwamnati, ba za su juya shi ba, saboda Atiku yanzu bai da ubangida a siyasa, sun gushe, yanzu duk wanda ka gani a gunsa yaransa ne, don haka ba zai bari yara su juya shi ba kamar yadda suke juya Baba Mai Gaskiya. Na shida, Atiku cikakken ɗan siyasa ne, ya yi wa siyasar Najeriya gatan da ba wani ɗan siyasa da ya mata, domin shi kaɗai ne ya yaƙi tazarcen Obasanjo. Da yanzu Obasanjo ya mayar da mulkin Najeriya sarauta, sai mutuwa za ta raba, kamar yadda shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya yi. Don haka yanzu duk wani zaɓaɓɓen shugaba a mulkin dimokuraɗiyya albarkacin Atiku yake ci. Atiku ya cancanci a yi masa sakayya 2023 a zaɓe shi shugaban ƙasa saboda ya kuɓutar da ƙasa daga tazarcen Obasanjo. Na bakwai, Atiku Abubakar Allah ya ba shi ilimi da ingantaccen lafiya da ƙarfin jiki wanda zai iya mulkin Najeriya ba tare da lalura na rashin lafiya ba kamar Baba Bola Mai Karkarwa. Na takwas, Atiku Abubakar shi kaɗai ne yake da tsarin gayyato masana fannoni daban-daban a zauna da su a tattara ilimi domin a samu mafita akan kowane irin matsala da yake addabar ƙasa. Abin da aka rasa kenan a tare da Baba Mai Gaskiya, ya kasance yana taƙaita ga karɓar bayanai a gurin wasu keɓaɓɓun mutane da ba faɗa masa gaskiya suke ba na abin da yake faruwa. Na tara, na kuma lura da ɓatancin da ake wa Atiku baya tasiri, sun kasa kawo hujja akan cewa Atiku ɓarawo ne, kamar yadda maƙiya shugaba Buhari suka kasa kawo hujjar cewa Buharin yana da ajandar musuluntar da Najeriya, sai dai sharri da ɓatanci kawai. Don Allah 'yan arewa masu albarka, ku zo mu goyi bayan ɗan uwanmu Atiku Abubakar, domin nasarar Atiku Abubakar nasarar mu ce gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya tabbatarwa da Atiku Abubakar Najeriya.
Allah ya sa ya zama alkhairi gare mu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya ƙayyum. Wannan saƙon Comrade Kabiru Isa Mangane, shugaban AYPG, wato Arewa Youth Political Gladiators ta ƙasa, ya ce mu isarwa 'yan Najeriya da ke faɗin duniya baki ɗaya. Comrade Manga, 080 64 89 45 86.